Na yarda mukulli na ina tuwon nan a cikin masallaci, na yarda shi, a tambayi mutane ko wani ya gani. To, in wani ya ga daman ka'ida, in wani ya yarda wani abu na ko mukulli ko meye, to in daman ko a rataye a nan kamar wannan, ko kuma ya zo ya tambayi Malam Ali ko ya tambayi Mustapha. Kuma in wani dama da muke shi da mana mukulli ko ya gani, dama na ake kawo. Sai kuma assalamu alaikum. Allah ya kara. Dama in mun ga gadi saboda kasan ba a yi ba da shi a irin wannan masallaci, sai gadi duk wanda ya tsinta muke so a kawo. An gane ko? Amma ya halatta a ce in wani ya yi da abin zo ya karɓa. Allah ya kara mana. To, ba na dogon tambaya ka zo da shi. Allah ya kara mana ilimi mai amfani duniya da lahira. Malam, dan Allah tambaya ta ita ce, mutum ne ya tsinci kuɗi kuma ya yi cigiya a wajen da ya tsinta, amma ba a samu ba, to ya za a yi da wannan kuɗin? Zai iya yin sadaka da su? Idan kuɗin marasa ba su da kima sosai, ba su da kima sosai, ina ta shekara wajen 10 ƙasar Saudiya suka kwatanta da riyal 50. In kuɗin ba shi da kima sosai, to dama yana cigiya, in ba a samu ba, shi kenan sai ya tasarrufi da su, ko ya sadaka ɗin ko ya komai, amma da sharaɗin in mai shi kuma ya zo, ya nema ya bashi. An gane? Sadaka in ba su da kima. Idan kuma suna da kima, to a sai ya ajiye su har shekara guda. Har shekara guda. In suna da kima, har shekara guda. In ba su da kima, dama tsintuwa guda uku ce. Akwai abin da ba a tsintuwarsa. Abin da ake tsintuwarsa amma an ci giya lokacin ba a ɗaukar lokaci, domin kimarsa ba zai kai mai shi har ya kai lokaci na neman sa ba. Idan ko suna da kima, to wannan ya kamata wannan sai mutum ya kai wajen shekara yana ajiye da wannan abu. Wannan shine ka'idar tsintuwa. In kuma dama kuma akwai inda za ka ɗauka ka kai, kana ɗauka sai ka je sai ka kai wa, sai ka filin cigiya da sanarwa ko kai mai unguwa unguwa kenan ka ga ba ruwanka. Sannan malam shi ne akwai wani nassi da ya nuna cewa mutum idan ya zo karanta Fatiha ya faɗi bismillahi da Fatiha ko ƙira'a musamman wajen sallah, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, sai ya haɗe su. Ya hukuncin wannan yake a musulunci? To nan ka haɗa abubuwa guda biyu. Abu na farko shine dama akwai wannan fuska a wajen ilimin tajwidi, wajen ilimin karatun Alƙur'ani, shine kana iya haɗe bismillah, kana iya haɗe a'udhu ma da bismillah, ko ka ce a'udhu billahi, ka ce akwai fuska huɗu, ko ka yi yanke su: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan ba ma Fatiha ba, duk surori ma. Kana kuma iya haɗe a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, ka fara alhamdulillah. Kana kuma ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu. An gane? Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah. Ko ka ce ba a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Dama wannan akwai shi, shine babin farko a cikin Hidayatul Mustafid ko? Wannan a wajen ƙira'a ne ya wannan hukuncin daban, wannan fuskoki huɗu ne, kowanne kana iya ɗauka. Wannan ya halatta a karatu. An gane? Amma abu na biyu, ka shigo da maganar sallah, cewa idan mutum zai yi sallah zai ce zai hada da bismillah ko zai fara alhamdulillah. Zance mafi inganci, ba sai an yi dogon bayani ba, mutum a sallah zai fara daga alhamdulillah, ya yi bismillah a asirce. In zai yi bismillah, ya yi a asirce, sai ce bismillah, domin haka aka samu manzon Allah yana yawan yi. An gane ko? Hadisin Abdullahi bin Mughaffal ko Mughaffal ne yake faɗa kan cewa na yi sallah a bayan Abubakar, na yi sallah a bayan Annabi, Abubakar, Umar, da haka suke yi. Suna ce Allahu Akbar, wala ce alhamdulillah.
Ba a yi sun koyar da me? Da bismillah. To kan za ka yi bismillah sai ka yi ta a me? A asirce. Wannan a wajen sallah ke dan ce ya haɗa abubuwa guda biyu. Wani ce kuma malam, wannan kuma shawara.